Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu akwai ruɗarwa. Ta ya za a ce jiya jiya an kama ta, amma yau ana neman a sake ta? Wallahi abokina, ka burge ni kuma ka yi dattako da kai amfani da hankali da baka aikata abin da zuciyarka ta raya mata ka aikata ba. Ka san daman ana son namiji ya kasance na iya kontrolin zuciyarsa a lokacin da damuwa ta taso irin wannan. Abin da nake so in gaya maka guda ɗaya ne. Kai abokina ne kuma kai aminina ne. Wallahi ba zan taɓa cutar ka in haɗa ka da macen da za ta zalunce ka ba. Na san Suhailat, na san halinta, na san halin Suhailat, na san yadda take. Ba yadda za a yi a ce ta aikata irin wannan.
Haka ne abokina, kuma ina godiya bisa ga wannan shawara da ka bani. Sai dai in ce Allah ya baka lafiya. Ko da yake abin mamaki ne kuma ba abin mamaki ba, a ce daga jiya zuwa yau ka rame haka.
Ai ba abin mamaki ba ne. Wallahi a daddafa ne bikin nan, ka sani. In banda ma kai ne babu yadda za a ce na zo. Amma ka bani lambar waya. To yanzu ina amaryar?
Wallahi tana can gida, tun ɗazu na bata take ta zub da hawaye tana kuka.
Kuka? A'a abokina, ai baka kyauta ba. Ka san fa amarya da farin jini. Yanzu mutane da yawa za su dinga zuwa suna ganin gidan amarya. Idan suka zo ganin ɗakin amarya suka samu tana kuka, ai ƴan uwanta za su fuskanci cewa akwai matsala.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka je kuma ka bata haƙuri.
Babu damuwa, insha Allah zan yi haka. 080 22.
Kaga wannan wawan yaron ya kulle ɗakin, banda haka ai bai kamata a ce na barka a waje ba.
Shikenan abokina, ni ba zan tashi tafi. Da Allah idan ina ta dawo sai ka sanar da ita cewa ina gaishe ta.
A ai ba zan barka ba, mu je in raka ka.
Ba damuwa, mu je.
Muradina ke ce na so, har abadan ban ga kamar yake ba. Zuciya ta tafasa.
Duk abin da zai tashi hankalin ki Suhailat, ni ma zai tashi hankali na Suhailat. Yanzu ga irin ta nan, ga irin halin da kika saka mu a ciki Suhailat. Suhailat, yanzu ga wani daga can gefe ya zo yana ɗaga miki hankali. Yana so kiki zama a gidan mijinki Suhailat. Suhailat, don Allah don Annabi, me isa kika mun haka Suhailat? Me isa kika kasa amincewa da soyayya ta Suhailat? Da ni ne kika bani sanki, muna gidan aurenmu, hakan ta kasance. Suhailat, wallahi ba zan taɓa canja miki fuska ba Suhailat. Wannan shine soyayya. Ki kalli yadda na koma a dalilinki muradina. Ke ce likitar, ke ce cutar, ke ce maganin. Ta inda aka hau, ta nan ake sauka. Don Allah ki taimake ni, ki bani magani muradina. Na kasance tamkar makaho a dalilin rashin ganinki. Kada ki na kasance tamkar kurma a dalilin rashin jin muryarki. Na kasance tamkar bebe a dalilin rashin magana da ki. Don Allah, kar ki guje ni, kar ki nisanta da ni Suhailat. Ki taimake ni, ki bani soyayya ki Suhailat, ko da sadaka ne ina buƙata. Bari in miki waƙa. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, zo mu zauna, in na ce ke sai ki ce ni, sai ki ce ni, sai ki ce.
Ke dai ki haƙuri, domin komai kika ga ya faru da ɗan adam muƙaddari ne daga mahaliccinsa. Kamar yadda na baki shawara, ina son ki dinga kallon fina-finai domin za su iya ɗebe miki kewa.
Allah sarki, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Amma ganin ki duk wani kallon da zan yi ba zai cire ni daga cikin matsalar da nake ciki ba.
Ai ko akwai fina-finai da dama waɗanda za su iya cire ki daga cikin damuwan da kike ciki. Kamar su Tawalkaltu da su Garkuwa, kamar su Ummul Kairi. Baki ga saƙon da ya ba da ba ne? Kowane tsanani yana tare da sauƙi.
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa.
Kin gani ko?
Wata dole za a yi mata aure
Ɗauka.
Wallahi shi ne.
Ki ɗauka.
ko kana ba ta son sa.
Lallai ki kula min da ɗana. Idan kuma kin san baya raye, to ki gaya min gaskiya. Na ce ki gaya min gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Waye kai? So kake lalle sai ka kashe min aure? Wallahi ban san shi ba. Ba kuma ni da wata alaƙa da shi.
Wannan matsalar ki ce. Ki sani cewa ba gawa ba ko ba za ki kira ba. Ba zan canja ra'ayina ba muradina. Ba za ku yi galaba a kaina ba.
Sadiq! Ka buɗe ƙofa ga abincinka, wai kai haka wannan rayuwa kaka za ta yiwu maka kenan? To ka buɗe abinci za ka karɓa. Idan an kawo maka abinci ba za ka karɓa ka ci ba, sai in ka matsa suka ce a ajiye maka a gurin za ka zo ka ɗauka. Ba zai yiwu ba. Ka fito ka ɗauki abincinka ka ci. Ni kuma wannan rayuwa da kake ciki ni ba zan iya ta ba gaskiya. Ni ko gidan nan zan iya sayarwa in nema maka taimako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan sannan.
Yawa sannu.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Sai ka fito ga Kamal. Ka buɗe Kamal ya shigo.
A'a, ki tsaya ga nan zuwa dan Allah.
A'a.
Kamal. Kamal, ya aka yi ne?
Sadiq, dube yadda dai ka zama mana. Ashe haka abun ya canja, dan Allah ka dube ka ba. Wallahi ni ban san ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, me yake damun ka? Ko dai wani abun ne ba wancan abun da yake damun ka ba ne?
Kamal, wallahi ba ni da lafiya ne, ba za ka gane ba ne, ko fita ba na yi ba.
Sadiq, baka da lafiya shine sai ka zauna cikin datti haka. Ka duba fuskan ka, gemu guya wuya, dan Allah. Ko dai ɗaukan ka zan yi ne kai ka ne amma aski yanzu dan Allah.
Ni dai na gaya ma ban da lafiya ne, ya kamata ka gane ko wanzamin ka kawo ba sai mutum na da lafiya za a mai ba, da wanne zan ci.
Allah ya kyauta.
Zauna mana.
Ka shiga daga cikin mana.
Wallahi kaga wai janyo ƙofar nan ne sai na bakin a ciki, ko ka san jamlock ne. Kuma yanzu gashi babu wani isfiyaki din, sai dai in ka tafi sai in sa a zuwa.
To bari je in samu wani mai gyara mana ya zo ya gyara ko?
A'a, ga mu mijin yau kafinta ba kawai sai dai ya zo ya balla ba, ai ba sai ka yi wani nisa ba.
To ba dama.
To ka zauna. Ga abinci, ka yi haƙuri na baka a waje.
A'a. Ai bari bashi, ina ci na ƙoshi wallahi.
To ya kai.
Yauwa Sadiq, dai ina fatar dai bayan wannan matsalar ba dai wata matsala ba ce kuma yanzu.
Kai fa abokina ne kuma aminina, me zan ɓoye maka? Matsalar dai guda ɗaya ce, ni ina ganin ba zai taɓa yiwuwa in zauna in zuba ido a ce hakan tana faruwa a gidanka ba. Ni da a ce lafiya ta ƙalau, wallahi da lafiya ta ƙalau da ka sha mamaki. Amma a ce muna ta abu off head ba mu sanar ma manya ba. Saboda haka ni dai na riga na yanke wani hukunci.
A'a Sadiq, ban gane ba, wani hukunci kenan kake nufin ka yanke?
Na yanke hukuncin zan kai wannan kes ɗin wajen hukuma. Kaga su ne suke da access da kamfanin layukan waya.
Kuma hukuma za su iya rubuta leta a take a ba da information ɗin da ya shigo wayanka da wanda ya fita. A nan ne za a bi a gane wane ne yake wannan waya. Amma mu zauna kawai a ce ana ta abu guda ɗaya.
Na Sadiq bai kai haka ba gaskiya. Kai da baka da lafiya kuma kana ganin idan na yi hakan ma na wato kare mutuncin Suhailat ne? Ai ban kare mutuncin ta ba.
Gaskiya ne da wannan.
Ko banza dai matata ce. Ya kamata a ce mai kai maganar nan gajiya ne ko?
Ya Sadiq, na jira nan kana tambayar layi mai data, to shine na ga mai layi ya zo wucewa, shine na ce bari in zo na faɗa ma ko za ka siya.
Idan ban da wawancin ka, me zan yi da data ni da bani da lafiya?
A'a, ban gane ba. Ai muna da buƙatar sa. Kai je ka kawo ko da guda biyar ne ko bakwai, je ka sai mu duba mu gani.
A'a, ni ba na buƙata.
Tunda ya san wancan layi, sai mu sai wannan mu sa sabon layi, kaga bai san shi ba ai.
Idan ya san wata bai san wata ba.
Shine.
Gaskiya ka yi tunani wallahi.
Ai ya kawo kawai.
Yawwa, ga su.
Ni layukan ne ma yanzu ne ka rasa ma wannan ba za ka ɗauka ne wanda zai fi daɗin abin nan. A'a. Ya kaga wannan?
Banda abinka ai ba sai na gani ba. Kamata a ce ka ajiye sirrin nan kai ɗaya za ka bata.
A'a, haba Sadiq. Yanzu ka gane ko? Na da ko wannan.
Ka je wajen Marka sai ka ce ta ba da kuɗin, akwai canji a wajen Marka, ba a wuce 500 ai, je ka. Kai sauri.
Je ka ce ma bata baka. To kunna wayan mana. Wallahi in gaya miki abin mamaki, na je wurin Sadiq kenan sai wannan idea ta zo mana. Ina zuwa sai na ji maganan waya ta zo. Na ce a to haka ne ai goma mu canja layin nan. Kin ga dai ma huta da wannan shaidani ko ma waye.
Gashi waya.
Ayya, kin gani wallahi.
Burin mutum ko shi waye ya aure.
A'a, ina kyautata tsammanin kin san an activating din sabon layi network ne suke magana ɗauka a baya isa shi waye.
Lallai ki kula min da ɗana. Idan kuma kin san baya raye, to ki gaya min gaskiya. Na ce ki gaya min gaskiya.
Shi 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 shi.
Ban gane ba. Menene?
Shi
Shi ne? Shi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ko ba aljani ba ne kuwa? Ka ina ganin shedani, wallahi aljani ne. Ya kamata ni me ya kamata mu fara a gidan nan? Ayatul kursi. Ko? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Kawai ita ma wayar. Allazi yashfa'u innahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wa la ya'uduhu hifzuhuma.
A alal hakika na ji daɗin zuwan da kuka yi. Amma Kamal, kamar yadda na gaya maka, na so in fita, to amma saboda girman alkawari sai na ga bai kamata in fita ba. Akwai wasu da suka kira ni suna da matsala, amma na ga gwara in cika muku alkawarin da muka yi, shi yasa na jira ku zo. Kamar zuwan da ka yi a baya, na shaida maka cewa zan yi istikara. To alhamdulillahi, alal haƙiƙa mun yi istikara kuma Allah ya bayyana mana cewar wannan bawan Allah mutum ne ba aljani ba ne.
Mutum malam?
Ƙwarai da gaske.
Mutum malam.
Wannan shine abokin naka da kake gaya mu?
Eh.
Ni ne malam.
Shine malam. Kamar yadda na gaya ma cewa damun bashi da lafiya malam. Abin yana damuna saboda ina matuƙar ƙaunarsa. Amini na ne. Dan Allah dan annabi malam, ina so a yi mishi addu'a. Baka ga yadda muka fito ba daga gida, abin wallahi ba daɗi.
Allah sarki. Ai gashi nan na gani a fuskarsa. Dama kuma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana addu'a usaiful mu'min, addu'a takobin mumini ce. Dan haka mu kuma in Allah yadda za mu yi masa addu'a.
Za mu yi addu'a. Ka san ba babban kashi ga ɗan adam shine ya zama baya addu'a kuma baya sa a yi masa addu'a. Sannan kai kuma na ji daɗi yadda na ga abotan nan taku akwai amana da soyayya a tsakani. Kasancewar yadda damuwa ta same shi ka ji kaman kai ta samu, to haka ake son abota. Saboda haka in Allah ya so ya yadda za mu yi addu'a. Kuma ka daɗa tuna min da ayar Ƙur'ani da take cewa khairun nas manyan fa'un nas. Saboda haka wannan abokinka ya amfani da kai a yanzu. Saboda haka in Allah ya yarda za mu yi addu'a iyayenmu, kuma insha Allahu Allah zai amsa mana.
Malam, da Allah ina da magana. Dan Allah malam ka taimaka, saboda kaga wannan tunda mutum ne ya matsa ma aminina, kuma ni ne wanda ya kamata in shige gaba, to ni ba ni da lafiya. Saboda haka dan Allah tunda ka ce za ka yi addu'a, a yi addu'a Allah Ubangiji ya bayyana mana shi. Don kowane irin mutum ne wannan ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Kar ka damu, kar ka damu. Ai in baka manta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Saboda haka duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar mana komai. Mu kuma za mu yi addu'a, za mu yi addu'a ba dare ba rana. Don haka a yanzu mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallahi. A gaskiya ban ji daɗin wannan magana da ku gaya min ba. Bai kamata a ce wannan al'amari yana faruwa ba ku sanar da ni akan lokaci ba. To ya jikin shi Sadiq ɗin?
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa. Wata dole za a yi mata aure.
Ɗaukiwar ki sa ta a hands free.
Kar ki ce komai muradina, tunda dai na ga alamun kina so mu kace-kace da ki. Wato bayan zuwa wajen malami da kuka yi, shine har da wani kai ni ƙara gida ko? Ok, dama da hukuma za ki haɗa ni ko? Dama ba kya so na ko? Dama munafunta ta kike yi ko? To shikenan, zan ɗau mataki.
Kai wani irin hatsabibin mutum ne? Baka san cewa matar aure ba ce?
Na daɗe da bada wannan amsar tsoho, ka yi wata tambayar kawai. Bayan nan ki shirya bani ɗana, ko kuma ni na shirya ƙwatarsa da kaina. Wannan shine. Ni mutum ne na daban. Wannan dalilin yasa duk maganar da muke yi da kai ta kashe maka jiki. Ka kasa tashi kana nan a zaune. Ai na zata nauyin magana da na maka da cin amanar ka da ƴarka ta yi zai saka ka zabura ka miƙe tsaye saboda nauyin magana ta. Na bakka lafiya, na ce na bakka lafiya tsoho.
Hello? Hello? Hello?
Haba Alhaji, kai haƙuri ka zauna mana. Ko me yake nufi fa ka tuna Allah ya fi shi. Ka zauna Alhaji.
Mai sunan mama. Ina so ki saurare ni da kunnen basira. Kuma wannan al'amari da ya faru, ni dai ta ɓangare na na yafe miki. Amma abin da nake so da ke shine, dan Allah dan Annabi ki gaya mu. Wannan bawan Allah waye? Kuma mecece alaƙar ki da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, kada a ce kai ma zargi na kake kamar yadda mijina yake zargi na. Na rantse da girman Allah wallahi ban san shi ba kuma ban da wata alaka da shi. Wallahi ban san shi ba.
Ke Suhaila, ina zaki?
Wallahi Ummu, Qur'ani zan ɗauko in rantse saboda na san shine kaɗai zai iya fitar da ni cikin wani al'amarin da nake ciki. A ce kowa ya juya min baya, mijina ma bai yarda da ni ba, mahaifina bai yarda da ni ba, kuma ke ma baki yarda da ni ba, ina zan sa kaina?
Haba Suhaila, baki da hankali ne? Waye gaya miki ana rantsuwa da Alkur'ani? Hmm?
Amma ni Umma ke ba kya zargi na.
Ya zan yi na yi zargin ki bayan na san halinki?
Haba Suhaila, ki daina kuka. Ni ina tare da ke.
Haka kawai wannan ai sai ƙara tayar maka da ciwon ka. Wani irin rayuwa ne? Ka taɓa ganin mutumin da zai rayu a cikin datti? Saboda haka ni ba zai yiwu a gurina ba. Ka zo mu je, ga ruwa na zo ma da shi na wanka. Ka yi wanka ka fito ka zo mu zauna mu yi magana. Dan ni gaskiya ba zan iya wannan rayuwar ba, ko taimako zan nema maka zan sai da gidan nan. Wannan wace irin rayuwa ce? Ni wannan yarinyar a gaskiya ko idan ka je ka fito daga wanka ka zo, ni za mu je gidan iyayen ko ma me za a je.
Wallahi Umma, mata aure ce fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar aure kuma? Wannan wani irin ƙuruciya ne kuma? So ka ciccire hotunanta a ɗakinka, sannan ka goge ta a zuciyarka matuƙar kana son mu zauna lafiya.
Ki yi haƙuri don Allah, zan ciccire hotunan. Insha Allah ba za ki ƙara ɓata ranki daga gare ni ba.
So da ƙauna a zuci na adana shi, ke wa buri na ke ta
Ka san me nake tunani?
Sai kin faɗa.
Kawai tunani nake yadda aka yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar mun shaƙi shekaru masu yawa.
Tambaya kike yi?
Eh mana, tambaya nake.
Sai ki je wajen malamai.
Ah. To ansa nake nema.
Sai ki je wajen boka.
La. Ka san matsalata da kai? A har kullum sai ka tsokane ni. To yanzu dai ba wannan ba, ansa nake nema.
To bari in gaya miki ko kuma in miki dalla-dalla, filla-filla yadda kowa zai fahimta. Kin taɓa ganin yadda aka raba hanta da jini?
Tab, gaskiya abin da kamar wuya.
To tsakanina da ke duk duniyar nan babu wanda ya isa ya raba ni da ke.
To Allah ya bin mu tare.
Amin. Je malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗana ya haukace. A'a, zo ka saka takalmi mana.
Bari zan sa mana.
Ko ba takalmi ka je kai wanka.
Yau zan yi wanka.
Nace ina fata dai Allah sa mutumin na gida.
Yana nan, ya shiga wanka ne. Ya amarya. Aku an sha ƙanshi. Ni ma ina ƙoƙarin zan je in duba ku, jikina ne ka san ba daɗi. Amma ya ce insha Allahu zai kai ni.
Wallahi ita ma amaryan tana nan dai bata ji daɗi ba ne haji.
So
Eh, shi sa ai ita ya cancanta ɗauko ta kawo ta saboda mana addu'a.
Haka ne. Haka ne kam. To ba damuwa, yanzu ka zo shiga ka jira shi. Idan ya fito, idan za ku tafi sai in bi ku in je in duba ta ko? Kai kuma me kake yi tuntuni a bayan gida sai ka ce mai canza fata? Ga Kamal can ya zo yana jiran ka a ɗaki.
Ku
Wane?
Kamal.
Kamal!
Ko da matsala ne?
Kamal, dan Allah dan Annabi, Kamal, ka tsaya ka saurare ni dan Allah.
Dakata ka ji. Akan me zan saurare ka? Me yasa za ka yi haka, Sadiq? Akan iya sadaukar da komai na rayuwa, amma ba a sadaukar da zuciya. Akan me yasa zaka dora kanka masifa? Zaka shiga cikin kunci, ba ka ci, ba ka sha. Wani irin rayuwa ne haka? Yanzu so kake ka kashe kanka, ka bar ƴan uwanka cikin maraici. Don haka ka saurare ni. Bai kamata ka mutu akan wannan abun ba.
Wai me yake faruwa ne?
A kanta ya mai da kansa haka, kuma ya ƙi ci, ya ƙi sha. Dube shi, ba wanka, ya ɓata rayuwarsa, komai nashi babu. Kuma duk akan ta ya zama haka. Ya sadaukar min da ita bayan yana ƙaunar shi, haɗa ni da ita, matata ce da na aura, yana ƙaunarta, ya haƙuri ya bar min ita. Ki duba duk yadda ya zama a kanta. Sadiq, ni in dai akan Suhailat ne, ina son farin cikinka. Na sadaukar ma da ita, zan mai da ita gare ka.
Ba haka ba ne Kamal. Ina son ka, dan Allah ka tsaya ka saurare ni ka ji maganar da zan gaya ma.
To yaya kake so ne?
Kamal, kai ni ne, ni kai ne. Dan Allah kar ka ƙona kanka, kar ka ƙona kanka a sanadiya na. Kar ka zama kendir, ka bar ni kawai Kamal, ni rayuwata ta riga ta lalace. Ni na ci amanarka, wallahi na ci amanarka Kamal.
Sadiq, ba kai mana komai ba.
Na ci amanarka.
To in kai mana laifi Sadiq, me kai mana?
Akwai wata rana zan gaya ma dan Allah, zan gaya ma akwai wani lokaci, akwai wata rana.
Ni fa mamaki kake bani. Menene naka na wani damuwa? Ai ka cire duk wata mace a cikin rayuwarka, zaka fi jin daɗi, ka yi rayuwarka kai kaɗai.
Kaga, ni ba zuwa nan na yi ka ɓata min rai ba. Na zo ne mu yi magana ta fahimtar juna. Abin da nake nufi, na zo ne ka bani shawara akan soyayya da na faɗa. Amma kuma ka zo kana ce min wai in rabu da Suhailat in yi wa, to bari in gaya maka, na rantse da Allah duk wanda ya ce zai raba ni da Suhailat, duk wanda ya ce zai raba ni da muradin raina, daga shi har ita, na rantse da Allah sai babu zaman lafiya a rayuwarsu. Haba malam.
Haba Sadiq, ya kake wani magana kamar wanda ya samu taɓin hankali? Shin ko an gaya ma so hauka ne? Hadisi ne fa guda, aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Allahu akbar Sakina.
To ba komi, ni dama gobe nake so zan bar gari, don gaskiya ko Kamal ma sai dai mu yi waya da shi.
Saboda rashin kirki.
Kai dai kawai ka faɗa abin da kake so na kawo ma na tsaraba.
Yawwa ɗan gari, yanzu ka zo daidai wajen, na ce yanzu ka zo wajen. Ha, ina da irin goban nan, ka gane ta irin manyan nan. Wallahi Suhaila tana so, dan Allah ka to min da ita.
Na Suhailat komi dozin ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Wihu! Wallahi na ji daɗi. Ai yanzu ka gaya min abin da zai shiga ainihin tsatson zuciyata in ji daɗi. Ko ba haka ba ne, ka ganni da haƙwara na guda 28 shine za ka zo ka ce za ka raba ni da muradin raina ko ka ce za ka ban wata shawara.
Amma a ƙarshe na yi dakon soyayya, kin ci amana. Muradina, muradina ke ce na so, har abadan ban ga kamar yake ba.
Ah, baban karatu.
Baban karatu.
Abokira.
Kira. Ya.
Maza, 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 maza.
Amma fa
ba sunanka fa, ka duba kuwa?
Ba sunana?
Ba sunanka. Kuma in ji lebu coordinator ba, wai wanda sunanta baya notice board ba ya samu kariyo ba fa.
Bola ba.
Gaskiya.
Mujan ku.
Baban karatu. Baban karatu, baban karatu. Gaskiya ne.
Gaskiya na cikin masifa.
Suhailat. Suhailat, wai me yasa kike wasan buya da ni ne?
Ai na faɗa maka ko?
Ban gama yadda ba ne, ai waya wani abu ne daban, yanzu so nake ido da ido ki gaya min kina son shi.
Tun da ka matsa, zan faɗa maka. In baka manta ba, na taɓa maka alƙawari a baya, duk abin da kake nema a gurina matuƙar bai saba addinin musulunci ba, ni kuma zan maka shi. Na amince ina son Kamal saboda kai.
Kina son shi, Suhailat.
Kuma na maka alƙawari insha Allah ba za a taɓa samun wata matsala daga gare ni.
Kin ci amana, na yi kuka, na yi hawaye, na shiga halwa.
Tana son shi. Tana son shi.
Jazabar so ta gama damu.
Tana son shi. Ka yi haƙuri, Kamal. Ina son in roƙe ka arziki. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, na zalunce ka. Bai kamata a ce muna rufe idanuwanmu a kan soyayya ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ka yafe mu. Sakawa a loudspeaker da kai ba zai taɓa sawa na ji shakkan maimaitawa a gabanta ba. Na so a ce muna zaune mu uku, ga ni, ga ka, ga matarka. In maimaita mata cewar ina da jariri a cikinta kuma ina buƙatar ɗana, kuma idan ka yi saki ko ta yi saki aka kashe min ɗana, kamar yadda na faɗa maka a baya, za ku yi zaman kotu a gaban jama'a, matarka tana cin amana aurenka.
Wallahi tallahi har ga Allah na yafe masa Sadiq, kuma na sadaukar maka da Suhailat ta koma gare ka domin ku kuka fi dacewa da junanku.
A'a, ba zai yiwu ba.
Wallahi zai yiwu.
Ni da na zalunce ka.
Wallahi baka zalunce ni ba.
Na zalunce ka.
Wallahi baka zalunce ni ba.
Bar wannan musun da kuke yi. Kai Kamal kai ne mijinta. Ko wannan kaddara ta riga ta sasanta kanta. Amma kai Sadiq baka kyauta ba.
Na yadda, amma ina son roƙi arziki guda ɗaya dan Allah. Dan Allah ba na son ku gaya ba Suhailat.
Na riga na gama jin komai. Kai haƙuri, saboda na fito ba da izinin ka ba. Ina zaune ƙawata da kai ta zo ta same ni akan ta bani shawara. A zo a sanar da manya saboda al'amarin ya ƙara rikicewa. Ka yi haƙuri da kalmar da za ta sake fitowa daga bakina.
Ina son Sadiq, amma na ɓoye masa ne saboda ganin nake kamar baya sona. Ban taɓa sanin Sadiq yana sona ba sai ranar auren mu da kai.
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa. Wata dole za a yi mata aure ko tana ba ta son sa. A karkasar jawabina nake, batuna na kan soyayya.
Sadiq, amma a ce kana sona ka ɓoye mu. Haka na ci gaba da haƙurin zama da shi. Amma kullum tunanina shine Sadiq, ka yi haƙuri kamar. Ba da son raina ba na baka soyayya ta, na baka ne saboda Sadiq. Saboda shi ma hakan ya buƙata a gurina. Dole ne na yi biyayya a gare ka, saboda kai mijina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin al'amari ne?
Haka al'amarin ya faru. Haka na ci gaba da haƙurin zama da shi. Amma kullum tunanina shine Sadiq, ka yi haƙuri kamar. Ba da son raina ba na baka soyayya ta, na baka ne saboda Sadiq. Saboda shi ma hakan ya buƙata a gurina. Dole ne na yi biyayya a gare ka, saboda kai mijina ne.
Don Allah ku gafarce.
Sadiq, Sadiq, Sadiq kake haka. Sadiq kake haka.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! Sadiq!
Sadiq! Allah na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ki gane ni da ke akwai so ga yarda, so a zuciyata yayi tumbe ba mafita. Muradina zuciyata ta yi makanta, ruhi yayi jirwaye, zuciya tana ta hawaye, ƙaunar ki ce nake ta tsimaye, karki bar ni ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haƙuri. Ka san cewa dukan mai rai.
Alaye kin zamo muradina sanke.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai Sona sai wata rana.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nema. A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Iye, ina tuno rayuwar mu ta baya kamar in sanya kuka.
Rabuwar mu da kai ka gane na yi ta ne don in kauce shakka.